Bago Aliyu Kawoje, barka da kasancewa da ke. Da fatan mun same ka lafiya.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Sai ka ɗaga murya saboda ƴan ko jikinka ya sanyi ne tun yanzu.
To eh, lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
An haɗa karan dambe da Rabe sati mai zuwa inda aka samu mota, ya kake ji? Sannan kuma a wato wani shiri kake?
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi lafiya lau, abin da dai kawai nake fara Allah ya kai mu ranar nan kuma Allah ya ba mu sa'a.
Kun taɓa dambe da shi dama?
Mun taɓa dambe, na buge shi mana. Mun taɓa dambe a Kano.
Kisa nawa ne tsakanin ku?
A na buge shi a Kano. Mun je a Katsina. Shi ma ya buge ni.
Kana 1-1 kenan.
Eh.
Yanzu gashi ta ƙara haɗawa.
Lallai.
Amma dama ka san da za a dawo ko kawai ta zo maka ne kuma lafiya lau?
A lafiya launi, alhamdulillah, ko yanzu za a yi.
Dama kun buƙaci a samu mota ne ko kuma me yasa kake ganin an ga dacewa a haɗa ku?
A to ai yan kallo ne su suka san abin da ya dace, su suka san damben da suke so, su suka san wane da wane idan an haɗa su za a yi dambe mai kyau ko kuma za a yi dambe wanda ya zama na lalle da an yi shi kila ba za a wanye lahiya ba, wani zai iya buge wani.
Da zo an yi dambe da na Aisha daga ɓangaren da ɗan Ali.
Eh. Tabbas.
Wannan abin da ya faru, wannan kuma da aka yi bai tsorata ka ba, bai sa ka ji wani abu a zuciyarka ba, duk da cewa ku kuka nasara?
A to ai dambe sa'a ce, to kuma aikin mu ne, to menene kuma nake jin shakku? Kaga tunda Allah ya samu dambe mun samu nasara, to kai ko yanzu jibin ma muna fata Allah ya ba mu nasarar nan kuma mu ga abin da Allah zai hukunta, tunda ne ba ne kuma Allah ne ke ba suwa, ba ɗan adam ba.
Irin kisan da aka yi wa ɗan Ali, irin kai zato za a yi ko kuma abin ya zo kai ma ba haka tunanin can ba za ta kaya ba? Saboda kasanto cewa na ga tuntuni kuke shawarwari kafin ma ya shiga damben da shi.
A'a ba. Ai lokaci ba ƙarya ne ba kai mai gida. Ai lokaci ba ƙarya ne ba. Lalle da Ali shi ma ya nashi lokaci, sannan a yanzu ba wani mutuwa ya da yawa ba, amma shi kuma wannan yanzu ne ya taso a wutan na Aisha. To kaga ko lokaci ba ƙarya ba. Ai mai uzuri, suna cewa bai tsaya, suna cewa bai kawo dambe, suna kowa da irin yanayin damben da Allah ya bashi, iyawar damben da Allah ya bashi. An fahimce ni, kowa da irin damben da Allah ya bashi. Wani ya da so a tsaya a mutu, wani kuma ya da so rugo rugo, wani kuma ya da so jewa jewa, wani kuma cikin gurun nan na yake buge wani. Hakan ne kowa da nashi damben da ya koya. An fahimce ni? To amma dama damben ne mun san lalle in Allah ya sa da lokaci ba ƙarya ba. Mun san da dan Ubangiji in dai Allah ya sa an dace, na Aisha zai ɗauke shi. Saboda ai lokaci ba ƙarya ba.
Wasu na ganin kamar akwai ɗan Ali ya ɗan samu ɗan matsala ne wajen wasan. Shi yasa aka yi nasara a kan shi. Ba wani lokaci ba ne.
A'a. To ai nasara ce Allah ya riga ya kawo, kaga ko ganin Allah ya riga ya kawo nasara, duk wani wancan azancin shi gaba ɗaya, tunanin shi gaba ɗaya komai bacewa ya kai.
Tunani.
Sai an yi an gama sannan ya dawo da inda ya kaza da inda ya kaza. Nasara ce Allah ya riga ya ba autan na Aisha nasara kan shi. To kaga duk wani azancin na ai ba wai dan ba iya ba, sannan ba madambaci ba ne, lalle madambaci na. Kaga tunda Allah ya aza wannan sama gare shi, shikenan kowa suna ya buge kowa.
Wani albishir za ka yi wa magoya bayan Gurmaɗa a ranar Lahadi mai zuwa akan wannan mota? Me za ka gaya wa magoya bayan Gurmaɗa?
To gaskiya masoyan Gurmaɗa ina musu fata alkhairi kuma ina gaishe su da ƙoƙari, sun yi ƙoƙari wallahi. Sannan motar gan na ranki da Allah na ji daɗi, mun ji daɗi ƙwarai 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 samun wannan mota.
A taka motar a taka motar da
Sannan jibin Allah ya kai mu, a to ai masu gidaje ma ai su ma suna nasu ƙoƙari har gobe, kuma har yanzu suna tsaya a taya mu da addu'a na nesa da na kusa, taya mu da addu'a, kuma suna nan suna har yanzu.
sati mai zuwa. Yawa.
In Allah ya saboda wannan shekara ta bana da Ubangiji
Muna Eh, da mota za ka tafiya. Muna godiya.
Allah zai ba mu samu gani.
Rabi, barka da kasancewa da kai.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare, kamar da kuka sani ni na Kurawa Bagon Ebola. Kuma ina muku fatan alkhairi a koda yaushe kamar yadda kuke mana.
An sa maka dambe da Bahagon Ali Kawoji sati mai zuwa mota. Ya kake ji saboda a yau a gaban ka Gurmaɗa suka ci Jamawa? Ya kake ji? Jikin ka bai mutu ba?
Jikina ya mutu? Ai ni daɗi ma na ji da confidence ina ya zo. Allah Ubangiji ya kai mu ranar ya nuna mana lokaci da confidence ina gaba na ya faɗi mai muna yi ai ya bige ni na bige shi wani muke ni da shi gaba na faɗuwar mai ne bayan shi mun yi da ban san adadi ba babu kisa, to kuma gaba na faɗuwar mai ne abokin dambe na ne ai. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a yi lafiya a tashi lafiya, shine fata na kawai.
Kamar yadda ya za ka ji idan aka ce yau ka ɗauki kai ka buge Bahagon Ali Kawoji, saboda kamar a ka'ida kuna ji cewa ko da ba mota ko ba kyauta kukan zo kan cewa a ce lissafi ya canza?
Dole zan yi farin ciki mana na bi kisa ko babu komai, ai dole zan yi farin ciki saboda na san zan faranta wa masoya na duniya baki ɗaya rai. Kaga ko ai dole in so in yi kisa ko da ba komai kuwa saboda in faranta wa masoya na rai.
Ka kalli maɗan Aliyu da Arziki shi da wato da na Aisha.
Akan ido na aka yi.
Wani darsa ka koya ko me ka fahimta a wannan dambe?
Babu abin da na bari kawai dai Rabo, ka san aka ce rabo. In Allah ya riga ya rubuta rabo na mutum ne, ka san yanzu tun kafin a sa Allah ya riga ya san nawa yayi, kawai sun iyayen su ne Allah ya ba da sa'a, amma ba wani darasi da na ɗauka ni a kan ba.
A da ba za a yi cewa gida wanda za su yi cewa adawa ce ta motsa.
Ni Adawan me?
Gida saboda ma kun taɓa dambe ya ci ka a dambe.
Yanzu misali ɗan Adam, idan na yi adawa kamar na hasada kenan da Ubangiji, tunda kafin ya ci dukan shi, misali ni ma na taɓa ci. Ni ba a mun adawa ba, sai ni yanzu in mai adawa abokin dambe na ne. Wallahi na yi farin ciki sosai. Allah Ubangiji ya sa iyayensa su amfana, shi ma ya amfana. Na yi farin ciki sosai. Ai ba hasada a ciki, abokin ni ma ne, tunda tana kan kowa.
Na'am, amma duk da haka akan duba a wasa a matsayin ka na mai kasan wasa, za ka iya gane cewa akwai inda an samu kuskure ta ƙila taku ko kuma inda wani ya samu matsala, saboda kai ne ka san kana da gaske wanda za ka ce eh ka san dambe, za ka iya cewa idan ka ga kuskure a waje kaza.
Na gani da yawa mana, amma ni ai ba ruwana a cikin dambe, ni ɗan kallo ne, tunda dukansu abokan duka na ne.
Amma ɗan kallo yanzu shi ba shi yanzu zai zo daga jikin.
A ni ba zan ba da satan ansa ba wallahi. Wallahi ban ba satan ansa ba. Amma dukansu abokan dambe na ne. Ko ba haka ba?
To yanzu za ka ce masoyinka kamar ranar sati mai zuwa?
Eh, ba abin da zan ce musu sai dai su taya mu da addu'a. Ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, ko ba gaskiya ba. A taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a kamar yadda ake yi namu an saba, to a ci gaba da taya mu da addu'a da Allah. Ba bacci, a taya mu da addu'a sosai sosai. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a. Shine kawai fata.